Rage na. Da 20% nake yi. Don zancen kasa, don shi ne an ka ce mu kama mu yi, mu kama mu riƙe kasanmu, mu kama mu sojojinmu da sun ka hidda mu cikin tashi hankalin nan, mu kama musu. Don shi ne na koma rage 10%, na yi 30% de réduction pour la CNSP.
Na'am, a har yau da muna abin da ya shafi zancen ƙasa, Alhaji, idan aka duba tun a ranar 26 ga watan Julin da ya gabata, ƙasar Nijar ta tsinci kanta cikin wani hali na juyin mulki, wanda hakan ya zama sanadiyya ta manyan ƙungiyoyin duniya tare da wasu ƙasashe suka garƙame iyakar tsakaninsu da ƙasar Nijar. Kuma duka yawancin kayan ku, Alhaji, ana oda su ne daga ƙasashen waje. Shin ko yaya kuka ji dangance da rufe wannan iyakar? Ya kuka gudanar da sana'ar taku dangance da wannan rufe iyakar misali?
To, lallai haka nan na kayayyakin mu da muna amfani duka ƙasashen waje za mu hito da su. Duk da haka nan muna nan ga sha wuya, kada muna nan ga sha wuya, amma muna nan ga danne zuciyarmu kar mutanen da sun ka ruhe muna, sun ka ce nan da kadan ba mu iya yin komi.
yin komi, Ba mu iya yi.
Nan da kadan za mu zuwa mu yi négocier su. Don shi ne muna son mu da kuma mina na muna zuwa da kaya ko ya yi tsada, mu dai mu kawo 'yan kasanmu su samu abin su sauƙi, su samu saukin su. Kar su gane in yanzu komi ya yi tsada, waɗansu ba su da halin siye. Waɗansu ba su da halin siye, suna iya ce sun gaji. Tun yanzu sun gaji. Dama sun ce muna so za su gaji nan da zuwa kadan, za su gaji, an ruhe frontière, an ruhe kaza, za su gaji. Don shi ne muna nan ga danne zuciyarmu, muna nan ga sha wuya fa. Tunda sai an kewayo, sai an kewayo, kaga ana karin kuɗi, an yi karin kuɗi, amma duk da haka nan dai, ni dai na ce ba zan kara ba, sai na rage, insha Allah. Kuma sai mutane sun samu, in dai ɓangaren hijab na, in dai ɓangaren sutura ne na riga da abubuwan nan sauran duka da ina saida, wallahi ban kara, ban kara ba. Kuma sai 'yan kasanmu sun samu sauƙi. In dai kuma nawa na gare ka, in ka zo nan ga, wallahi kana samu abinka.
Na'am.
Insha Allah.
Alhaji, idan muka koma ɓangare ɗaya na wannan shirin namu, ka ce kai duk ko wuya ko rintsi ba za ka rage kaya ba, ba za ka ƙara ma kaya kuɗi ba, za ka nemi ma ka rage musu kuɗi ne, Alhaji. Alhali kuma akwai wasu 'yan kasuwa da suka yi amfani da wannan rufe iyaka suka zabga ma kaya kuɗi, musamman idan ka ɗauka abin da ya shahi ɓangaren cimaka da sauransu. Kamar wani irin jan hankali gare ka a matsayinka na ɗan ƙasa mai kishin ƙasar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya na ganin cewa ƙasar Nijar ta samu 'yancin kanta, wani kira gare ka zuwa ga waɗannan bayan Allah masu neman wata dama saboda su amfani da ita na su azurta kansu ta hanyar da bai kamata ba?
Wannan ɓangaren da ina ce kiran da ina yi musu, su yi tsoron Allah. Su san da kasan nan Nijar namu ne. In ka ce ba ka tausaya ma baya waɗanda suna su ce su diba bayanka. In dai ka ce ba ka tausaya ma bayanka, kaman waɗanda suna bayanka, waɗanda ka yi su a hali ba ka tausaya musu don lokaci kadan na ba, tunda wahalan nan 'yan kadan na fa, nan zuwa gaba jin daɗi muke, insha Allah.
Insha Allah.
Don lokacin da in ba ka iya tausaya ma 'yan kasa, kasarka wanda yana karkashinka, ba ka iya tausaya maka, ni dai na ga mutunan nan ba 'yan kasa na ba cikakke. Duk wanda yana kishin kasansu, kasarshi, wallahi yana tausaya ma masu kasa, yana tausaya ma talakawa. Har ma waɗanda suna sai da abinci, da Allah da Annabi, da Allah da Annabi. Wallahi akwai waɗanda suna da hali, suna da hali, suna iya sai kaya ma wadda sun ka siye ma, ni wallahi ne na abinci dala ba na so riba gare shi. Wadda na siye shi ina iya kawo shi in saida shi don mutane su samu dai sauƙi.
Masha Allah. Na'am, Alhaji.
Amma
Bismillah, bismillah.
Amma mutane, akwai mutanen da sun yi ni hali, suna da hali, sun yi ni kuɗi, sun yi ni hali. Ina son dan Allah da Annabi mutane su diba Wadda cikin halin da muke kasanmu su rage, su yi wadda muna nan ga yi, ko ba su iya rage kuɗi su yi daidai dai ya kamata, kar su kara. Tunda yanzu koma mina na ana nan ga kara na. Don ina son da Allah da Annabi, Niger namu ne, ba mu da wani kasa in ba Niger ba. Incin kanmu ne muna nan ga nemo. Allah ya ba mu lokacin da sojawa tun le 26 zuwa yau, wallahi in dai kai Nigerian 100% na, ko baka da ko dala kana da courage, ko baka da ko dala kana da courage, kana jin daɗi. To.